Za mu tallata Tinubu har sai inda ƙarfinmu ya ƙare, in ji Mansura Isa. 'Yan ta'adda sun sake ƙwace wasu gurare a Sokoto. Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood kuma tsohuwar mata a gurin jarumi a masana'antar Sani Danja, wato dai Mansura Isa, ta furta wata magana da ta janyo wa kanta tsinuwa da zagi da munanan alkaba'i daga gurin mutane, inda tsohuwar jarumar ta fito kanta tsaye ta bayyana matsayarta ta kuma faɗi babban burinta akan gwamnatin Tinubu da shi kanshi Tinubun. Mansura Isa dai ta ce bakin rai bakin fama za ta tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu iya ƙarfinta, za ta tallata takararsa da dukkan ƙarfinta, za ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta tabbatar da cewa Tinubun ya sake ɗarewa kan kujerar shugaban ƙasa a Najeriya, ko ana ha maza ha mata. Inda Mansuran ta bayyana wannan ƙudurin nata da burin nata a kan Tinubu, duk da ta sani sarai yawancin 'yan Najeriya ba sa ƙaunar wannan gwamnatin ta Tinubu. Yawancin mutane a Najeriya ba sa son gwamnatin, ba kuma sa son mai tallata musu ita ko wane ne. Wannan ne ya sa jaruma Mansura Isa ta sha zafafan raddi da martani har ma da tsinuwa da zage-zage daga gurin mutane.
Tallar Tinubu abu ne mai sauƙi, amma ki shirya cin uwarki, Mansura Isa. Daga ni Maryam, na rantse da Rabbil Izzati. Kika ce za ki tallata Tinubu gadan-gadan, wai har a shirye kuke ku tallata Tinubu ko? To ki shirya cin uwarki. Wannan shine gaskiyar magana, gara ma magana miki gaskiya. Wallahi ki shirya tallar Tinubu kuma ki shirya cin uwarki, don komai zai iya faruwa da ke. Daga hannun talaka wanda wannan azalumin yake mulka. Daga hannun talakawan waɗanda wannan tsinannen shugaban ƙasan yake mulka. Wallahi duk ran da kika ce kin ɗauko hanyar tallar Tinubu da gaske, to ki tabbata kin ɗauko hanyar halaka kanki, dan na rantse da Allah wata rana fitowa ƙofar gidanki sai ya gagare ki. Kin dai ga abin da aka yi ma Aisha Humaira wancan karan ko? To saura ki, zaki ci uwarki wallahi. Ki rufa wa kanki asiri, ki lallaba dan guntun zawarcin ki, ki koma gefe ki yi rayuwarki. Wallahi ki shirya tallar Tinubu kuma ki shirya cin duka a hannun talakawa.
Ba Muslim Muslim ticket ba, in maliman na'ibi ticket ne, duk wanda ya fito ya ce mana mu zaɓi wannan jam'iyyar ta tarin tsintsiya mara shara, sai mun ci tselen uwarsa. Babu shashasha talaka rafkananne matsiyaci fakiri wanda bai san kansa ba kamar talakan arewa wanda zai fito ya ce mu zaɓi wannan jam'iyyar ta su Omologo. Ku duba ku gani, sojojin da suke ba mu kariya sai suka yare wai su ce wai wannan wai kuskuren ero aka samu. 'Yan kidnappers su kashe mu a matsayin mu na 'yan ƙasa. 'Yan garkuwa da mutane su sheƙe mu. Boko Haram su kashe mutane. Ka fita kiwo a kashe ka, ka fita noma a kashe ka. Yau arewa ina za mu sa kanmu? Sannan kuma sojojin ma da muke da ƙin da tabbaci a kansu, su ma su fito su kashe mu, sai a ce mana wai kuskure ne, ganganci ne. Ina ake wannan gangancin? Gaskiya ƙasar nan muna cikin matsala. Da haka wanda duk zai zaɓi wannan jam'iyyar daidai yake da wanda zai ɗauki bam ya jefa a cikin masallacin Juma'a.
Shafin Express Radio sun rubuta waɗannan kalamai na Mansura Isa sun kuma wallafa. Ga kuma wallafar tasu inda Mansuran ta ce, "A shirye muke za mu tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har sai inda ƙarfinmu ya ƙare," in ji Mansura Isa. Shafin New Media 24 su ma sun wallafa wannan magana ta Mansura Isa, amma a wallafarsu ga abin da suka rubuta, wato abin da Mansuran ta ce, "Mun yarda za mu tallata Tinubu bakin rai bakin fama," cewar Mansura Isa.
Za mu tallata Tinubu sai inda ƙarfinmu ya ƙare, in ji Jaruma Mansura Isa. Jaruma Mansura Isa, mun kuma za mu ci ubanku sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Wallahi ubanku za mu ci sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Duk inda kuka shiga tallan Tinubu sai mun ci ubanku. Jaruma Mansura Isa. Kamar inda za mu jefi sanatoci da 'yan majalisu, haka za mu jefe ku. Kamar inda za mu ci mutuncin sanatoci da 'yan majalisu da ba su mana abin arziki ba, amma wanda suka mana ba ruwanmu da su, to haka za mu muku kuka zo tallata mana Tinubu. To don haka muna mai tabbatar muku da cewa ku tallata Tinubu sai inda ƙarfinku ya ƙare, mu kuma za mu ci ubanku sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Mun shirya muku, duk wanda ya fito tallan wannan ɗan bayarbiyan, mu kuma za mu ci uban shi sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
Yi haƙuri fa, wa'innan bidiyo duk na sauka kan shoulder. Sun fi gane wannan yaren, sun fi gane wannan yaren, kuma da shi za mu yi ta musu. Azzalumai, macuta, wawaye, munafukai, saboda ba a taɓa naku ba, ba a kashe naku ba, ba a jikkata naku ba, ba abin da aka yi ma naku. Yau inda an kashe naku ko an sace naku ko an walakanta naku ake irin wannan mulkin kama karyar, na yi imani da Allah aka ce ku fito ku faɗi za ku tallata shi sai inda ƙarfin ku ya ƙare, wallahi ba za ku yi ba. To mu ma kuma muna daidai da ku. Duk wani ɗan arewa da ya fito ya faɗa mana banzan magana akan tallata wannan ɗan biyar biyan, wallahi sai mun ci ubansa, wallahi sai mun ci ubansa, tunda bai san ciwon kansa ba. Muna daidai da kowane ɗan iska a arewa. Mu ma 'yan arewa ne kuma 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya, ba inda aka iya da mu, wallahi ba inda aka iya da mu. 'Yan jari hujja. Wato ku idan kuka samu kuka ci uban kowa ma ya mutu. Wawaye da ƙiƙai. Idan ya zarce, in ya zarce, wannan kayan da kika kina sa kaya na kyalli, wallahi sai kin rasa ta arewa. In ya zarce sai kun koma yawo da kafafunku, kuna ganin kuna da wasu motoci, kuna hawa mota, wa billahi lazi sai kun ajiye motan dan rashin mai. Wawaye marasa tunani kawai, masu kwaɗayin abin duniya wanda za ta je ta ƙare a kwanaki kaɗan. To ku tallata shi inda ƙarfinku ya ƙare, mu kuma mu ci ubanku yanda ƙarfinmu ya ƙare. Mu je zuba. Duk lokacin da kuka yi posting akan shi, mu kuma sai mun kafe ku mun ci ubanku. Wallahi ba za mu ɗaga muku ƙafa ba, mu buga mu da ku.
Ita fa Mansura Isa ta yi tunanin cewa a Kannywood ana ake zuwa ake tallata Tinubu ko ana ake zaɓen Tinubu. Ai a halin da ake cikin babu wani talakan Najeriya da zai jira wani celebrity ya zo ya gaya mai cewa ga wanda ya zaba. Ai kowa ya ci uwatar, a kowa ya jiki nonansa ya zube, kowa ya ji a Tinubu yawa mutane, kuma kowa ya sanya da Tinubu ya karɓi ƙasar nan, kuma kowa ya sanya ƙasa take yanzu, kuma kowa ya san cewa ya ƙasa za ta shiga idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana wannan omologan ya koma sakan tenuwa. Kuma baran ga miki, ya sunan ki Isa, kasuwa za ki fito kamar yadda Sadiq Sani Sadiq ya zo ya shiga kasuwa ya ce wannan gwamnatin azzalima ce. Ke ma fitowa za ki hau mambari, ki ɗauki lasifika, ki shiga kasuwa, ki ce 'yan Najeriya ku zaɓi Tinubu. Shine muka sa zaki tallata Tinubu. Baran gaya muku, ƙarya kuke, babu yanda za ku yi. Kuma ina mai tabbatar muku cewa a dai Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman daga North zuwa North East, balantana North Central, wannan ma daman zero your mind. Ba na tunanin cewa akwai wani dan mara kunya dai sai zo tallata mana mai girma Bola Ahmed Tinubu. Kuma ai idan da yan Kannywood suna ba da nasara, ai da Yahaya Bello ya ci zaɓe. Ai Yahaya Bello yawancin ku a kaso 100 ku 85% ɗin ku Yahaya Bello ku kai. Da haka kuma an riga an gano ku. Ai mutum biyu yanzu ba sai su faɗa mana mazaɓu wani ba, da ɗan Kannywood da malamai, dukkanin waɗannan sai dai su haƙura. Don dole ya ce maka tambayi Tinubu, ka tambaye shi nawa aka baka. Duk wanda ya zo ya ce maka ka zaɓi Tinubu a dai irin wannan lokacin da muke ciki, sai ka tambaye shi nawa aka baka. Abin da aka baka shin is enough ya ɗauki mu for 4 years? Kai kanka is not even enough to take you for good 4 years. Da haka muna ga muku ƙarya ku ta sha ƙarya. Kuma Allah ya kama 2027 za mu gani da mu da ku suwa suke ga al'umma gari su ji. Za mu gani da mu da ku a cikin ku waye zai iya fitowa filin polling unit ma a rigimar da shi. Ai mu za mu tsaya baki rai bakin fama mu tabbatar da cewa wannan gwamnatin alfarmar shugaban Rasulullahi bata koma ba, bana tana ku karan kaɗa miya.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda sun sake ƙwace wasu garuruwa a Sokoto. Garuruwan sun zama ƙarƙashin mallakinsu, ƙarƙashin kulawarsu, ƙarƙashin kuma ikonsu. Gami da cewa akwai gwamnati sukutum a jihar, akwai kansiloli, akwai ciyamomi na ƙananan hukumomi, akwai 'yan majalisun jiha, kacokan akwai gwamna da mataimakinsa da dai sauransu. Amma duk da hakan, gwamnatin duk ƙarfinta, duk ikonta, duk isarta, tana ji tana gani 'yan ta'adda sun ƙwace wasu garuruwa a jihar ta Sokoto. Aƙalla ƙauyuka ɗai-ɗai-ɗai har ƙauyuka 21 ne a jihar Sokoto suka tarwatse suka watse. Mazauna ƙauyukan suka tashi ba shiri, kowa ya nufi inda ya dosa, kowa ya kama gabansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotanni sun ce wasu daga cikin mazauna waɗannan ƙauyukan tuni sun haƙura da gidajensu, sun haƙura da duk wani jin daɗi da walwala, sun koma cikin jeji suna kwana, suna ci gaba da gudanar da rayuwarsu a jejin, saboda su kare kansu daga azabar waɗannan 'yan ta'adda da suke ta kashe su ba dare ba rana.
Kowane lokaci. Kashe su kawai ake yi ba lissafi ba kuma ɗaga ƙafa, wanda ko dabbobi ba a musu irin wannan kisan. Har ta kai ma mazauna ƙauyukan sun haƙura sun saduda daga samun wani ɗauki ko taimako daga gurin gwamnati. Wa iyazu billah. Fitacciyar jaridar Daily Trust ta rawaito cewa garuruwan da 'yan ta'addan suka hana mutanen garuruwan sakat, suka hana su rawar gaban hantsi, sun haɗa da Godon Kare da Kawari da Chabi da Dattabi da Janwake da Sharana da kuma Darbe Kami. Sauran garuruwan sun haɗa da Gidan Sile da Kuruwa da Mahuta da Ɗan Kayawa da Kawala da Bagirbe da Tsatsagi da Katsira da Imasa da Bela da Hora Girke da Galadimmai da kuma garin Asharuwa. Jaridar Daily Trust ta kuma rawaitowa cewa mazauna waɗannan garuruwan da suka tsere daga garuruwan nasu sun samu mafaka ne ko kuma sabon gurin zama a garin Tureta, wato cikin garin Tureta da ƙananan ƙauyukan da ke kewaye da garin. Wanda a dalilin waɗannan masu gudun hijira, garin na Tureta ya cika maƙil da jama'a, kamar wani biki ake yi ko kuma wata hidima ta musamman ake yi a garin. Hakan ya sa mazauna garin har ma da masu gudun hijirar suka shiga wani irin matsanancin hali da damuwa saboda rashin abinci da sauran abubuwan more rayuwa dalilin cunkus ɗin da aka yi aka cika garin. Mazauna garin na Tureta sun ce mafi yawancin 'yan gudun hijirar sun samu mafaka ne a gidajen 'yan uwansu a maimakon sansanin 'yan gudun hijira, yayin da wasu kuma masu gudun hijirar suka samu mafaka a makarantar firamare ta Abdulbaki wadda take a garin na Tureta. Kuma aƙalla an ce mutanen sun kai mutum 1000, wato masu zama a makarantar firamaren suke kwana suke aiwatar da al'amuransu na yau da kullum, aƙalla sun kai mutum 1000.